ذي الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Huɗubar mu, bayin Allah, tana bayani akan ƙofofin arziki da wadata da Allah Ta'ala ya buɗewa bayansa. Allah Ta'ala shi ya ƙagi kowa, shi ya ƙagi komai, shi ne mai kowa, shi ne mai komai. Arziki da wadata da samu da rai da rayuwa duk tana hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi ke da iko akan bayinsa, shi ne wanda ya makansa take a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Inna Allaha, haƙiƙa Allah Ta'ala, huwar Razzaq, shi ne mai arziki, mai ba da arziki, mamallakin arziki, zulquwwatil matin, shi ne mabocin ƙarfi tabbatacce, ba mai iya cin masa, ba mai iya kan masa. Allahu allazi khalaqakum, Allah shine ya halicce ku, thumma razaqakum, sannan ya muku arziki, thumma yumitukum, sannan kuma shine zai ɗauki rayuwarku gaba ɗaya, thumma yuhyikum, sannan alƙiyama ta tashi zai tashe ku baki ɗaya. Qul, to ka tambaye su, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wane ne ya isa ya muku arziki a cikin sama ko a cikin ƙasa? Amman yamliku sama wal absar, wa ke mallakan ji da gannai? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa ke fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa ke fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbirul amr, wa ke gudanar da komai da kowa? Fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Faqul, to ka tambaye su ka ce musu, afala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Fa zalikum Allahu rabbukum alhaq, wannan shine Allah mahalicinku, shine tabbas, shine daidai, shine gaskiya. Fa maza ba'da alhaq illa dalal, babu wani abu da ke bayan gaskiya face bacewa. Fa anna tusrafun, yaya ake juyar da ku? Wa qala ta'ala: wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Allah Ta'ala shine wato mafi alherin mai azurtawa, mai bayarwa, mai hanawa. Wannan ya nuna mana Allah Ta'ala ya raba arzikinsa, ya raba wadatarsa, ya raba samu ga kowane mutum da irin nau'i na arziki da wadata da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Malamai suna raba arziki zuwa kashi biyu. Akwai arzikin da ake gani da ido, akwai arzikin da ba a gani da ido, sai mutum ya yi tintintini, ya yi lissafi, ya yi tunani, zai gane ashe a cikin arziki yake da wadata. Daga cikin arzikin da ake gani da ido akwai arziki wanda ake kiransa arziqul madi, akwai kuma arziqu al-ma'anawi. Daga cikin arziqul madi, abin da ake gani da ido, shine akwai arziki na tarin dukiya, akwai arziki na abinci da abin sha da abin sawa da abin ɗaurawa da gidan kwana da sauran abubuwa da ake mallaka wanda ido yake gani a ce wane yana da arziki ko yana da wadata ko yana da samu ko kuma yana cikin wadata. Sannan akwai kuma arziki da Allah yake wa mutum, arziki da baya ganuwa da ido. Da cikin wannan arziki mafi girmansa shine Allah ya ka musulmi. Musulunci babban arziki ne. Idan Allah ya maka musulmi, ka musulmi, ya maka arziki. Domin wannan arzikin ba kowa yake samu ba, ba kuma kowa Allah yake ba ba. Sannan ba gadansa ake ba, ba a kasuwa ake sai da shi ba, ba kuma gadarsa ake ba. Allah Ta'ala ne yake bayarwa. Shi sa sai ya ba ɗa bai ba uba ba, ya ba uba bai ba ɗa ba, ya ba mata bai ba miji ba, ya ba miji bai ba mata ba, ya hana wasu gaba ɗaya, ya ba wasu gaba ɗaya, ya ba na nesa ya hana na kusa, ya ba na kusa ya hana na nesa. Waɗanda suka zauna da manzon Allah alaihi salatu wassalam, akwai na cikin gida waɗanda ba samu ba, akwai na nesa da suka samu. Saboda haka in ka duba kissa Annabi Ibrahim da mahaifinsa Azara, ko ka duba kissa Annabi Nuhu da ɗansa Kan'an, ko kuma ka duba kissar Annabi Lut da Annabi Nuh da matansu, ko ka duba kissar wato ainihin sauran annabawa da Allah ya faɗa, ko kuma ka duba Fir'auna ma da matarsa. Fir'auna duk da irin shahara da riƙa da ya yi a cikin kafirci, amma matarsa mumina ce.
Annabi Nuh duk da shekara 1000 da ya kwashe ba 50 yana wa'azi, amma matarsa da ɗansa ba su samu ba. Annabi Ibrahim, kasancewarsa baban annabawa, amma kuma a cikin wato wanda ba su karɓa ba a ciki akwai mahaifinsa Azara, shi bai karɓi musulunci a hannunsa ba. Ka arziki ne babba Allah ya ka musulmi, ka cewa Allah na gode da kai da musulmi. Sannan ni'ima ta imani, Allah ya baka imani, ita ma ni'ima ce babba. Kuma akwai mutane da yawa da ba su da imani, za su rayu ba imani, za su mutu ba su da imani, ba za su gamu da asara ta duniya da ta lahira. To ashe imani shi ma babban arziki ne. Sannan lafiya ɗin nan arziki ce. In Allah ya baka lafiya, ya maka babban arziki. Wata rana shekaru da dama can nesa, mun taɓa zuwa muka samu wani malam, muka ce, "Gafata malam, a ba mu wani laƙani da za mu yi kuɗi." Sai mana dariya, ya ce, "A cikin wadata kuke, a cikin arziki kuke." Ya ce akwai wasu gurare guda takwas ko wasu jaraba da Allah ya aje guda takwas a rayuwa, ko kana cikin wannan ka gode wa Allah, balle ba kwa ciki. Ya ce na farko, lafiya da kuke gani arziki ce. In baka san lafiya arziki ba ce, je ka asibitin kashi, ko ka je asibitin Murtala, ko ka je nan asibitin Aminu Kano, kawai ka tsaya ka ga yadda ake shiga da gawa ake fita da ita. Yasa wani ya je gurin sai ya ce, "Asibitin nan anya ba mutuwa ake ta yi ba?" Saboda sai abu ya kure an kusa mutuwa din ake kai musu. In ka je intensive care unit, kaga mutanen da an sa musu kwaroron roba, wani baya shakar numfashi, wani ma fatawa ake nema cewa kwakwalwarsa kaso 70 da wani abu ya mutu, zuciyarsa ta daina bugawa, shin a ƙarasa shi ko a bar shi ya ƙarasa da kansa? Biliyoyin kuɗi ake ɗauka a fidda wani waje, amma sai dai a dawo da gawarsa. Wani da za a ce duk abin da ka mallaka ka yadda ka ba da shi a baka lafiya, zai ce wallahi ya yadda ya ba da duk abin da ya mallaka a bashi lafiya. Ka je layin yan kuna, ka je layin karyayyu, ka je ka ga yadda ake sagale kafan mutum, yadda ake sa noti a ɗaure kafan mutum, ka ga yadda ake sa rodi a cikin kafan mutum. Wannan ƙashin da Allah ya baka, ka miƙe, ka tashi, ka zauna, ka yi numfashi, ka ci, ka sha. Wani spinal cord ɗinsa ta tsinke, yana nan kwance har abada, likita ya gaya masa ba zai tashi ba. Wani ana masa dialysis, sai ya biya 200,000, 300,000 duk sati, ana masa wankin koda. Wani yana da ciwon zuciya, wani yana da ciwon hanta, wani yana da ciwon sefa, wani yana da hawan jini, wani yana da wato a hawan abin nan, wato yana da abin nan, ga sunan cututtuka, wani yana da shuga, wani yana da kaza, cututtuka ne ga sunan iri iri. In ba ka da ɗaya, ba ka da biyu, ba ka da uku, da wuya ka rasa wanda ba shi da ko ɗaya, ko ƴan malaria nan a samu. Ashe lafiyan nan da muke wasa da ita, muke rena ta, shi yasa za ka tara kuɗi mai yawa kuma ka zo ka ƙarar da kuɗin kana neman lafiya. Mutum zai lalata lafiyarsa wajen neman kuɗi, kuma ya zo ya lalata dukiya yana neman Allah ya bashi lafiya. Ke fara to kun ga lafiyar nan da Allah ya baku, da ku cewa Allah kun gode. Sannan na biyu, hankali. Ba za ka gane hankali arziki ba ne sai ka je gidan mahaukata. Ka tafi nan da wanau asibitin nan na masu larurar ƙwaƙwalwa, ka je ka ga mutane iri-iri, sun fi sun fi, ɗauri ɗauri, ga su na waɗanda sun haukace. Wani haukansa na shiru ne, wani haukansa na magana ne, wani haukansa na duka ne, wani haukansa na ƙazanta ne, wani haukansa na ihu ne, wani haukansa in ya bayan gida ba ɗauke ba sai ya cinye, wani haukansa a shari'a yake bankarawa. Kowa da irin nau'in haukansa, wato da irin haukacewar da ya yi. Wata rana wani malami a Sudan ya ɗauki ɗalibansa ya ce, "Ku zo mu je gidan mahaukata ku ga ni'imar hankali." Da suka shigo gidan mahaukata, sai suka tarar da wani saboda tsaban haukarsa yana cewa shi annabi ne. Saboda riƙewa a hauka yana cewa shi annabi ne. Ga wani mahaukaci a gefe yana cewa ƙarya yake yi, ba annabi ba ne. Sai wancan mahaukaci ya ce, "Ni annabi ne." Sai wancan mahaukaci ya ce ƙarya yake, ba annabi ba ne. Sai malam ya ce, "A ku wancan ai ya warke, wanda yake ƙaryata mai cewa shi annabi ne ai ya warke." Sai suka yi dariya suka ce, "To tambaye shi malam ka ce, kai da kace wannan ba annabi ba ne." Ya ce, "Ai saboda ban aiko shi ba." Sai ya ce, "Lalle a ɗaura wancan da kyau." Wato shi haukan nasa ya kai shi yana ga shi Allah ne. To wannan kwakwalwar ni'ima ce, ba za ka gane ta ba sai ka ziyarci wannan gidan. So ɗaya ta a rayuwarka ka je kawai ka ce, "Na zo da in duba ga yanayin da mutane suke ciki." Nan za ka gane shi wannan kwakwalwar taka ni'ima ce. Sannan baka gane cewa Allah ya maka ni'imar ƙwaƙwalwa, ya baka ilimin lafiya ba, ka je asibitin mahaukata ko masu larurar ƙwaƙwalwa ka gani, Ka je asibitin da ake da larurori iri-iri daban-daban, ka je ka ga masu larura, masu ciwuka iri-iri. To ka wuce kurkuku kuma, shine gida na uku. Idan ka je kurkuku za ka ga ɗaurarru. Ɗaurarrun nan fa sunfi sunfi ne. Akwai ɗaurarren ɗaurin har abada, life in prison. An masa ɗaurin dindin har ya mutu. In kaga ya fito da kurkukun nan, to kwakwalwa abin nan mutuwa ya aka ɗauko gawarsa aka kai makabarta. Haka aka ce ya je zauna. Wani kuma NCC condemn ne, an yanke musu hukuncin kisa, jira suke a sa hannu a tafi a je a rataye su da igiya. Baka ciki. Wani ma ya an ɗaure shi, fayil ɗin ya ɓata, alƙalin ya mutu, shi bai ma san shekara nawa zai ba, yana na zaune, ko ba shi da wani gata ko wani lauya ko wani mutum da zai je tsaya masa, yana cikin zafi da raɗaɗi. Da fita baka je ka ga nau'i daban-daban, maza da mata, ka tambayi mutum huɗu biyar ka ji irin laifuffuka da jarabawa da hatsari da tsautsayin da ya hausu suka fada cikin nan. Sannan za ka gode cewa ashe yanci ma da kake da shi ba ƙaramin nema ba ne, ashe lafiya da ƙwaƙwalwa da kake ta ba ƙaramin arziki ba ne, ashe lafiyar jiki da kake da shi ba ƙaramin arziki ba ne. Sannan ka wuce gurai na huɗu, ka tafi gidan gajiyayyu waɗanda Allah ya jarabce su ko dai da rashin hannu a ce kutare ne, ko da rashin ƙafa a ce guragu ne, ko da rashin ido a ce makafi ne, ko ba sa ji ba sa gani a ce mai bayu ne, ko masu kama da haka. Waɗannan duk haka godewa Allah suke yi duk da wannan jarabawar. Har ma makaho ya daina neman ido, ya ma haƙura cewa zai rayu ba idon. Wani ma haka yake zuwa shiga makaranta ya digiri, ya masa ya PhD, wani ma har zama professor, ya ma daina roƙon Allah ba shi idan, ya ma haƙura ya zauna a cikin wannan jarabawar. Wani ba shi da yatsu, haka yake aure, haka yake aurawa, haka yake kasuwanci, haka yake siya, haka yake siyarwa, har ya yadda a kira shi da sunan mara yatsun. Ba ma ya roƙar ko addu'a yake ba ce Allah ba ni yatsu, sai dai ce Allah ya sa mu gaba da imani. To da ya riga ya karɓi wannan jaraba ta zai masa jiki, ba ma ya neman a cire masa ita. Wani ya riga ya zama bebe, wani ya zama kurma, haka yake rayuwa, ba ma ya neman maganin hakan, sai dai ya zai rayu da hakan. Wani ya rasa kafa, a hakan kuma yake ta tunanin ya zai rayu ba kafa, ya zai rayu babu hannu. Ya ma karɓi wannan jarabawar ta zame masa jiki, har ma ya karɓi sunan mai irin wannan larurar, haka kuma yake rayuwa. Jaraba ga ta nan iri-iri Allah ta'ala ya mutane, sunfi sunfi daban-daban, jarabawa daban-daban. Wani ma kuma ya rayuwar ma ta ƙare, bai ma shirya ta ƙare din ba, ta ƙare. Makabarta za ka je ka ga gidan da Allah ya ajiye mutane matattu, ka ga irin gidan da mutum yake da shi, da irin motar da yake da shi, da irin arzikin da yake da shi, da irin samun da yake da shi. Ka je ka ga kuma ramin kabarinsa. Ga duk wadatan nan da sunan nan da ya da shaharar nan da ya yi, ko mai mulki ne, babu gawar da bamu da irinta. Muna da gawa ta shugabannin ƙasa, shugabannin ƙasa waɗanda wasu suna kan mulkin ma suka mutu. Akwai gawawwaki, in kai kana takaman mulki shine akai shugaban ƙasa, wani yana kan kujerar shugaban ƙasan Allah ya kira shi ya tafi gurin Allah, aka ɗauko gawarsa aka zo aka rufe. So shi Allah ba ruwansa da me kake yi, in lokacin kiraye kawai ka taho. Kana mulki, kana kan kujerar shugaban ƙasa, ba wanda ya isa daga cikin security su hana mala'ikan mutuwa shigowa har fada ya je ɗauki rai ta shi. Wasu na kujerar gwamna suka faɗi suka mutu, balle 'yan majalisa, balle sanatoci, balle kaza. Wani malami ne ya faɗi ya mutu, wani sarki ne ya faɗi ya mutu, wani mawadaci ne. Babu wani simfi na mutanen kai. Annabawan Allah duka 100,000 da 20,000 da 4,000 ɗin nan, in banda Annabi Isa, duk suna na kwanci. Ko da haka rai ma da Allah ya baka dama ce, ka yi amfani da ran, ka yi amfani da rayuwa, ka yi amfani da lokacin, ka yi amfani da damar kafin Allah ya kira ka. In kuma Allah ya kira ka, abin da ya sa ka fa zai maka hisabi, ba abin da kake kaga dama ba. Wanda ya sa ka zai tambaye ka, zai maka tambaya uku a kabari ta hanyar mala'ika, zai maka tambaya huɗu kai da shi: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Wannan a kabari ne. Mala'ika zai tambaye ka man rabbuka, waye mahaliccinka, wa man nabiyuka, waye annabinka, wa ma dinuka, bai addininka. So in baka da wata alaka mai kyau tsakaninka da Allah, baka kyautata alaka tsakaninka da Allah ba, ka bari rayuwar duniya ta ɗauke maka hankali, kun ɓata da Allah, ya sa ka yi baka yi ba, ya hana ka baka hannu ba, ya baka baka gode ba, Ya jarabce ka baka yi haƙuri ba, ka yi laifi baka tuba ka istighfari ba, duk wata hanya ta shiryawa da Allah ka lalata ta. A lokacin da za ta bai kamar rabbuka, to babban musifa shine ka kasa ba da amsa. Yanzu abu ne mai sauƙi a ce maka man rabbuka, ka ce rabbi Allah, saboda kana duniya baka je lahira ba. Amma amsa rabbuka ka ce rabbi Allahu, sai fa idan an aikata haka. Idan aka tambaye kamar rabbuka, idan alaƙarka da Allah ba ta da kyau fa in ina za ka fara yi? Man rabbuka, kaga a tambaya ce mai sauƙi, ba wata da wani tsawo. Man rabbuka, ar-rabbu al-khaliqul malikul mudabbir. Wa ya halicce ka, ya mallake ka, ke gudanar da kai? Wa ka bautawa? Wa ya sa ka kai, ya hana ka ka hannu? To wannan amsa din tun daga na ake tanadinta. Don haka kada mutum ya bari wani abin duniya ya sa alaƙarsa da Allah ta ɓaci. Wa man nabiyuka, waye annabinka? Amsa Muhammadun Rasulullah. Amsa ce mai sauƙi, duk mun sani. To amma an je lahira, alaƙarka da manzon Allah, ya faɗa baka gaskata ba, ya yi umarni baka hannu ba, ya ba da umarni baka ɗauka ba, ya hana baka hannu ba, ya ba da labari baka gaskata ba, baka so shi fiye da yadda kake son kanka da matanka da iyalanka da duniya baki ɗaya ba. Alaƙarka da manzon Allah sai dai alaƙa ta fatan baki. Ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Wannan alaƙa taka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kace Muhammadur Rasulullah, Muhammadu shine manzon Allah, to a gani a aikace Muhammadu manzon Allah ne a aikace. Ma'ana saƙon da ya zo da shi daga Allah shi kake gina rayuwarka a kai. Abinda manzon Allah ya ce shine a gaba. Idan magana manzon Allah ta ci karo da magana kowa, ta kowan za a zubar a ɗauta manzon Allah. Dan ba wanda za yadda za a tambayi wannan, kai ma ka za a tambaye ka, ba ku da bambanci kai da shi a lahira. Wa ma dinuka, me addininka? Dinal Islam abu ne mai sauƙi, amma a lahira diniyar Islam ba za ta fito ba sai idan rayuwarka ta ɗora kan musulunci. Ya kake aure? Ya kake aurarwa? Ya kake siye? Ya kake siyarwa? Ya tauhidinka? Ya addininka? Ya alaƙarka da Allah? Ya alaƙa, ya duk abubuwan da Allah ya ce ai, ya kake yin su? To Allah ka ba mu dama mu amsa waɗannan tambayoyi yadda kake so ka yarda da shi. Sannan Allah zai tambaye ka kai da shi, ya ka samu kuɗi, ya ka kashe, ya kake samun kuɗi, ya kake kashewa. Kowa ya san hanyar samunsa, ya san hanyar kashewarsa. To dukkan mu sai mun amsa, sai na amsa, sai ka amsa, sai ya amsa, sai ta amsa. Wannan ba wani guri, ba wanda zai taimaka maka. Ba kuma takardu za ka ɗauka ka kawo statement of result ko statement, bank statement ba, balle ka cewa Allah kaza sun shigo. A duk sai ka yi bayani nawa ka samu, nawa ka kashe, ya kake samu, ya kake kashewa, ta wace hanya ka samu, da ka tashi kashewa ta wace hanya ka kashe. A nan ne za a kasu huɗu. Wani ya samu ta mummuna hanya, ya kashe ta mummuna hanya. Allah ka tsare mu. Hanyar samun ba ta da kyau, hanyar kashewa ma ba ta da kyau. Wani kuma Allah ya masa arziki, ya samu ta kyakkyawar hanya, ya kashe ta kyakkyawar hanya. Hanyar samunsa mai kyau ce, hanyar kashewarsa mai kyau ce. Wani kuma hanyar samun ba ta da kyau, zamba, ha'inci, fashi, ƙwace, sata, abin da cin hanci da rashawa, cin kuɗin ruwa, zamba, ha'inci. An baka aiki a sana'a ka kai ha'inci. Abu ya mutu ka ce bai mutu ba, ya mutu ka ce kuɗinsa kaza ka rage, kuɗinsa kaza ka ƙara. Wani ya sa a yi ha'inci a cikin hatsi ya rage, ko ya sa abu mai nauyi a sikeli, a ja sikeli. Sikeli yanzu ya zama abu wani abu daban, awon da ake daban. Kowa a cikin sana'arsa, kowa a cikin sana'arsa sai an tambaye shi ya yake samun kuɗi, ya yake kashewa. Wani ya samu ta kyakkyawa hanya, ya kashe ta kyakkyawa. Wani ya samu ta mummuna, ya kashe ta mummuna. Wani ya samu ta kyakkyawa, ya kashe ta mummuna. Ya samu ta mummuna, ya kashe ta kyakkyawa. Sai a tambaye ka ilimin ka, ka yi ilimi wani iri kai, me ka karanta? Diploma kai, NCE kai, HND kai, digiri kai, masa PhD, professor ka zama. Duk wannan ba muhimmi ba ne. Me kai da ilimin? Wa ka taimaka da shi? Alheri kai da shi ko sharri? An ilimin naka waye amfana? Ko mugunta kai da shi da keta da sharri da zamba, ko alheri kai da shi? Ko Qur'ani ka haddace, ka iya tafsirin Qur'ani, ka haddace hadisai, ka iya tafsiri, ka iya fikihu a gurin Allah, waɗannan duka in baka ba da amsa ba duk sun zama ba za su amfane ka ba. To shi yasa ilimi ma tambaye ka, kayi ilimi, kayi aiki da shi.
An ilmihi fi ma amila bi, me kai da iliminka? So anan ne kowa zai shiga tashi hankali. Kuma wannan tambaya fa ba wani a kusa da zai baka amsa. Kan kuma ka ce ba fa wanda ya wuce, dukkan mu bamu je lahiran mu, dukkan mu za a yi mana irin waɗannan tambayoyin, ko ba wanda yake da tabbas a cikin mu nan wa zai wuce, waye ba zai wuce ba. Sai dai mu yi mu roki Allah, Allah ya sa mu wuce mu ba da amsa ne. Sannan za a tambayi mutum rayuwarsa, shekarun da muke ta yi a duniya, sakan sakan ke ba da mintuna, mintuna ke ba da awanni, awanni ke ba da kwanaki, kwanaki ke ba da mako, mako ke ba da wata, wata ke ba da shekaru, shekaru kuma suna ta wucewa. So ya muka da duk waɗannan abubuwan? Lokutan mai muke da su? Mintunan mai muke da su? Awannin mai muke da su? Wannan fa ba zo cire haƙƙin jama'a kuma da haƙƙin ka ba. Wannan kai alaƙar ka ce tukunna. Sannan a zo kuma akan dama. Wani Allah ya bashi dama ta ilimin addini, wani ya bashi dama ta ilimin zamani, wani kujera ne, wani ofis ne, wani kaki ne. Kowa da irin damar da take kafaɗarsa. Allah sai ya tambaye ka wannan dama da ka samu, wannan kujera da ka hau, wannan kaki da ka sa, wannan igiya da aka rataya ma, wannan babbar riga, wannan rawanin, me kai da shi? Wannan rantsuwar da aka yi maka da Qur'ani, me kai da ita? A nan ne duk wanda ya riƙe wani mukami a duniya sai ya yi nadama. Kowaye shi sai ya yi nadama, ko malami ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, ko waye. Nadamar da za ka yi biyu ce. In ka yi abin kirki sai ka yi nadama, in ka yi abin tsiya ma sai ka yi nadama. Domin abin kirkin nadamarsa shine ina ma ka ƙara, mummunan kuma ina ma ba kai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Zar ya ce ista'milni ya Rasulullah, ba ni muƙami. Abu Zar, Annabi ya ce duk duniyan nan ta Allah kaf in ka ɗauki annaba da manzanni babu mutumin da ya fi Abu Zar gaskiya. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta wani mutum inuwa ba. In ka cire annabawa da manzanni a cikin ɗan adam ba annabi ba, ba manzo ba, duk duniyan nan ba mai gaskiya Abu Zar. Amma zai ce ya Rasulallah, ba ni muƙami. Annabi ya ce masa innaka da'ifun wa innaha amana wa khizyun wa nadama yawmal qiyamati. Yace a'a, ba za ka iya ba Abu Zar, ba za ka iya ba, kai kana da rauni, ita kuma wannan taɓewa ce da nadama ranar alkiyama. Ji Annabi sai ya ga Abu Zar, in aka fara tambayar ka sai ka yi nadama ina ma baka karɓa ba. Da ban za a ba mutum mukami ko za a ba mutum kujera, gudu fa yake a ji a nemo shi da ƙarfi, ana ungo yana in kafa ku halaka ni, ana wallahi za mu taimaka, ba shawara ba ce, wallahi za mu baka duk abin da ya dace, za dan Allah ku taimake ni. Wasu malaman ma haukacewa suka yi, sai mutum ya ce ya haukace kawai ya yi dokin kara. An yi sallama kyalkyale da dariya, duk jikinsa ya mutum ta ce malam za a naɗa ka alƙali, ce ai na haukace. Ita so dan an naɗa nin, in an naɗa nin shari'a za ta zo ta kan wanda ba zan iya taka shi ba, ko a nemi alfarma, ko a biyo ta matarka, ko a biyo ta ɗanka, ko a biyo ta mai gidanka, ko ta shugabanka, ko ta can. Komai yanzu na siyarwa ne, komai yanzu ya zama shari'a ta zama ta siyarwa, doka ta zama ta siyarwa, kujera ta zama ta siyarwa, mukami ya zama na siyarwa. Shi yasa muke cikin bala'i, muke cikin musifa. Ba abin da zai fitar da mu sai mun koma ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hanyoyin arziki, ciki ya gaya mana akwai tsoron Allah, kula da sallah, yawan tasbihi, yawan istighfari, nisantan sabo, dogaro ga Allah, sada zumunta, kyautata ɗabi'o'i, kyautata makotaka, yin sadaka, ciyarwa tafarkin Allah, taimaka masu rauni, yin addu'a, ƙana'a, godiya ga ni'imar da Allah ya maka ta baya domin ya ƙara maka ta gaba. Ƙwazo da dagewa wajen kyautata aiki yana kawo arziki, banda ɗungushe, banda ha'inci, banda kwange. Yin sammako wajen nema yana ciki, tsayawa kan addinin Allah, yawaita ibadar Allah, taimako na gaggawa ga waɗanda suka shiga cikin halin ƙaƙanikayi, wanda ya wayi gari yana cikin aminci a cikin iyalansa, kuma jikinsa yana da lafiya, kuma yana da abin da zai ci a ranar, kamar an bashi duniya da abin da ke cikinta. Wanda ke son Allah ya buɗa masa arziki kuma ya ƙara masa tsawon rai, ya dinga sada zumunta. Ilimi arziki ne, lafiya arziki ce, hikima arziki ne, imani arziki ne, tauhidi arziki ne. Allah muna roƙonka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka yalauta mana cikin arzikinka.
Allah ka raba mu da tsiya da talauci da fatara da musifa da tashin hankali da kashe-kashe da rigingimu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabannin mu baki ɗaya. Allah ka gyara ɗabi'o'in mu da halayen mu. Allah ka ba mu wadata, ka ba mu wadatar zuci. Allah ka gyara mana imanin mu, ka tsare mu daga faɗawa kafirci, ka tsare mana tauhidin mu, ka kare mu daga faɗawa shirka, ka raya mu akan sunnar manzo Allah, ka tsare mu da biɗa, ka raya mu akan halaye masu kyau, ka raba mu da munana. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka mana fitintunu, Allah kai mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da gidajenmu da kasuwancinmu da sana'armu. Allah, wannan ƙasa tamu, Allah kaka kawo mana fitintunu da kashe da tashin hankali da rigingimu. Allah ka kawo mana da duk wasu munanan hanyoyi. Shugabanninmu, Allah ka cusa musu gaskiya da amana da tausayi da rama da adalci a zukatansu. Allah ka hanusantar da su halin da ake ciki, ka ba su ikon yin abin da za su iya, amma mun san kai ne mai iyawa gaba ɗaya. Allah, in baka yi ba, ba mai iyawa, in baka yi ba, ba mai yi. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما بقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.